Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku inda muke gabatar muku da shiri wato Tare da Alkur'ani a cikin wannan wata mai alfarma, wato mai albarka, watan Ramadan, inda muke gabatar muku da tafsirin Suratul Insan a cikin wannan wata mai albarka. Kuma kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma muna tare da Sheikh Anas Abdallah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shirin mai albarka. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha.
Muna muku barka da sake kasancewa.
Muna gaisuwa sosai.
To, masha
Allah ta'ala ya amsa ibadu.
Ilahi ajib ya rabbal alamin. Masha Allah. To, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri dai shiri ne da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a jerin shirye-shiryen da ita Alwilaya TV Hausa take kawo muku a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Insha Allah za mu koma wajen malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda aka saba. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. Na'am malam, sannun ku da sake ƙoƙari.
Yawa, to Malam Mustapha.
To masha Allah. Ina jin zaman da ya gabata kuna faɗo mana ra'ayi kan malamai na tafasir da suka yi bayani dangane da abin da ya shafi ita wannan surar, shin ta sauka ne a Madina ko kuma a Makka?
Na'am.
Sannan kuma mun gangaro kan wajen shi wani malami da ke cewa shi wannan ra'ayinsa shi ne cewar kowa ma abin zai iya shafarsa. Misali, kowa ma in ya aikata aikin da su Ahlul Bait alaihimus salam suka aikata, to shi ma zai iya samun wannan sakamakon.
Wannan, eh.
Insha Allah.
To masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. To Malam Mustapha,
Na'am, akramakallah.
Kamar yadda kuka ambata ya gabata a cikin zaman da ya wuce, mun yi bayani akan malamai da suka faɗi ra'ayoyi da kuma dalilai wanda suke nuna cewa wannan sura akan wato ainihin wata sauka, wato dalilin saukar ita wannan sura.
Na'am.
Wanda mun gani ra'ayoyi ne za mu iya kiransu da ra'ayoyi manya-manya guda biyu wanda suke nuna cewa wasu suna ganin cewa a'a, sun sauka ne akan Ahlul Baiti alaihimus salam, wasu kuma suna ganin a'a, ba haka ba ne ba. Sannan in mun yi duba da haɗin shi wannan bahasi na sababin nuzul da kuma kasancewar ita sura ɗin a ina ta sauka, shi ma kaga mun ga ra'ayoyi duk kusan irin waɗannan ne. Wani ya ce a Madina ta sauka, wani ya ce a Makka.
Ba.
Wanda ya ce a Madina ta sauka, to yana nufin cewa yana ƙara ƙarfafar cewa eh lalle wannan ƙadiyya ɗin ko kuma wannan mas'ala ɗin da ta faru ta gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to ita ce dalilin saukar wannan sura ɗin, tun da dama a Madina ne ya zamanto ita mas'ala ɗin ta faru.
Haka ne.
Batun nazar da suka yi da kuma azumin da suka yi da batun ciyarwa da suka yi. To ba maimaita abin da ya gabata za mu yi ba.
Haka ne.
Illa iyaka kawai natija abin da za mu iya faɗa cewa mun ga cewa Shi'a, malaman Shi'a gaba ɗayansu sun tafi akan cewa eh lallai a Madina ta sauka, sannan kuma dalilin saukarta ita ce wannan matsala ta wa yut'imuna ta'ama.
Na'am.
To kuma sannan mun ga ra'ayin malaman sunna, su kuma sun rabu gida biyu, cewa wasu sun tafi a irin ra'ayin da malaman Shi'a suka tafi a kai, da kuma wasu ɓangare ɗin wanda su kuma wanda kamar za wanda wani mai bahasi ya kira su da muta'assibai, masu ta'assubin mazhaba, suka tafi akan cewa tare da cewa akwai ruwayoyin da suka nuni akan cewa a Madina ta sauka, amma suka rajjahar da cewa a'a, a Makka ne ta sauka saboda waɗannan ƙara'in ɗin, wanda kuma mun yi bayani jiya.
Na'am. Na'am. Haka ne. Haka ne.
In ka ce misali ayoyin da suke magana ne akan ni'imomi da kuma azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Shine yake nuni akan saukar sura a Makka. To da yawa daga cikin surorin da an tabbatar da cewa yaƙinan madaniya ne, amma kuma suna magana akwai ni'imomi da kuma azabobi na Allah Subhanahu wa ta'ala, ambatansu kenan.
Haka ne. Eh, na'am.
Na'am. Ko kuma ana magana akan kafirai ne, sura in tana magana akan kafirai, to ita ce take nuni cewa wannan shine ke nunin cewa ta sauka ne a Makka. To mun ga surorin da an tabbatar da cewa yaƙinan a Madina suka sauka, kuma akwai maganar kafirai a ciki.
A Madina suka sauka.
To wannan dai shine kulasatan abin da ya gabata a shi wancan zama ɗin.
Haka.
To saboda yanayin, kamar yadda muka faɗa a baya cewa muna ƙoƙari mu daidaita da ita wannan muƙaddima ɗin, za ta taimaka mana wajen fahimtar ita wannan sura.
Haka ne.
Sannan kuma muka shiga sura ɗin, wato ayoyinta ɗaya bayan ɗaya, to wasu ƙarin bayanan kuma za su zo wanda yake ɓanci kowace aya a kan kanta.
Haka ne. Haka ne.
To me yasa muke so mu daidaita? Saboda shi muna so ita sura ɗin mu kammala ta insha Allahu a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka.
Haka ne.
In ta yiwu ma mu ƙara da wata sura da in kuma bai yiwu ba shikenan.
Na'am.
To amma ba ma so ya zamanto cewa ba mu kammala ta daga farkon ta har ƙarshen ta ba. Saboda haka wasu muƙaddimomin dole muka haƙura muka yayyanke wasu abubuwa ɗin.
Gaskiya ne.
To bahasi na gaba, Malam Mustapha, shine za mu yi magana ne akan wani unwani mai ɗaukar hankali, shine suratul insan a cikin waƙoƙi.
Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am. To kaji.
Yawwa.
Na'am, ma'ana sha'irai su ma sun yi ƙoƙari wajen bayyana.
Yawwa, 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 suratul insan fil ash'ar.
Na'am.
Menene fa'idar, Malam Mustapha, wannan bahasi? Idan muka yi duba zamanin da ya shuɗe da kuma zamanin yanzu, kowane zamani yana da abubuwa, hanyoyin da yake isar da saƙo.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa sosai.
Waƙa tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake isar da saƙo.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Yawwa. Wannan waƙa kuwa, ko mu misali yarenmu na Hausa da muke magana da shi, za mu ga da ma wasu yarurruka ɗin daban da muka ɗan sani, za mu ga cewa suna da waƙoƙi, kuma tarihin waƙa a waɗannan yarurruka yana da zurfi, wato ba tun yanzu ba ne ba ake isar da saƙo da waƙa.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
To yaren Larabci ma yana ɗaya daga cikin, ko ma mu ce yana ɗaya da shi ne ma yare wanda ya fi kowane yare fice a dai wanda muka sani wajen isar da saƙo ta hanyar waƙa.
Wajen isar da saƙo. Waƙa.
Kuma ita wannan hanya ta waƙa gabaki ɗaya kowane yare da wanda suka yi riƙo da ita suna yi a da da yanzu.
Na'am.
Wato har yanzu duk da waɗannan hanyoyi na isar da saƙo da suka zo na zamani. Kaga da za a zo a da misali ƙila za a sa mai sanarwa ne ya bi layi layi yana sanarwa, yana cewa kamar yadda za mu ga a hadisai da yawa ko a tarihi cewa ma'aiki sallallahu alaihi misali ya nada munadin, ko mai kira ya kira ya ce manzon Allah ya ce kaza misali.
Da sifika a hannunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, sosai. Eh, sosai.
To wannan munadin ɗin ai kaga shi hanya ce ta mutum za a gaya masa a ce je ka isar da saƙon nan cikin al'umma kaza da kaza.
Eh, sosai. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka zai je ya kamar mu ma kuma a Hausa kaga muna da shi.
Mun riski irin waɗannan abubuwan sosai.
Yawwa, mun riski waɗannan abubuwa ɗin, ban sani ba har yanzu akwai su ko babu.
Ƙwarai kuwa. Eh, ba mamaki irin a ƙauyuka a iya samu.
To kaga misali mai kira zai je kira ya ce ya yi kuwa jama'a, an aiko, sarki ya aiko ni, yawwa, ya ce kaza da kaza da kaza.
Sosai. An aiko ni, eh. Sarki ya aiko ni, eh, sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
To kaga hanyoyi ne waɗannan na isar da saƙo. Ana nan har irin abubuwan da suka shafi misali mu ɗauka speaker wadda za a zo a sa a isar da wannan saƙo ɗin.
Haka.
Maganar su talabijin suka zo, maganar rediyo da talabijin, maganar jaridu.
Ƙwarai kuwa sosai. Suka zo. Sai ga kafafen sadarwa yanzu.
Sai kuma aka samu wani abu da ake kira intanet.
Intanet, eh, sosai.
To ka gani, to shi kuma intanet ɗin wannan sai ma shi ma a cikin shi sai social media ta zo.
Social media. Sosai. Ya zo, eh, sosai.
Tun da da zai zama kamar da Abin da suke kira da website misali in muka ɗauka, za mu ga cewa za ka zo ne ka yi site wanda za ka ringa rubutu a ciki.
Kana watsawa.
Wala Allah rubutun nan yawa kana yaɗawa da hotuna wani lokacin da sauransu da bidiyo duk daga baya. To ana nan kuma sai abin da ake kira social media Aka fara waɗannan manya-manyan kafafe da ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Duk kaga waɗannan mine ne?
Haka hanyar saƙonni ne sosai.
Hanyoyi ne na yawa. To wannan waƙa a zamanin da tana ɗaya daga cikin hanyoyi manya-manya, ko za mu iya cewa an yi lokacin da ita ce hanya wadda tafi kowace hanya ƙarfi wajen isar da saƙo.
Na'am.
Shi yasa idan abu ya faru za ka je ka samu wannan abun a cikin waƙoƙi.
A karon kallon ai yanzu ma kamar yanayin daɗin ne jiyo. Saboda yanzu in kuka tsaya kuka duba, ai yanzu misali a siyasa za ga 'yan siyasa suna da ta'ammuli sosai da mawaƙa.
Yawwa. Yawwa, da mawaƙa.
Sosai mawaƙi yanzu.
Yawwa, saboda idan ya waƙe ka ya faɗi hadafofinka na kaza da kaza, sai ya zamanto ya janyo hankalin al'umma a isar da wannan saƙon ta wannan hanya ɗin.
Sosai. Sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
To kaga kenan har yanzu tana da wannan tasiri ɗin.
Tasiri ɗin, ƙwarai kuwa.
Ko da misali za mu ce a'a yanzu zamani ya ɗan canza, wasu abubuwan sun ɗan ƙaru sabbi. To kaga dama bi ɗabi'atul hal idan akwai abu sai kuma aka yi kishiya shi, to shi wannan na farkon yana ɗan samun ɗan raguwa ko ɗan rauni haka wajen yin amfani da shi, amma dai za ga yana nan.
Haka ne ƙwarai. Ƙwarai kuwa Ƙwarai sosai.
To wannan shine yanayin halin da waƙa ta kasance. Me yasa muka kawo wannan? Shine yanda za mu fahimci cewa ya aka yi suratu Hal Ata ta zo a cikin waƙoƙi. Wannan yana nuna maka cewa akwai abu mai mahimmanci da ya faru, tunda ba kowane abu ne za ka je ka same shi ɗin a cikin waƙa ɗin ba ko?
Na'am. Eh sosai.
Misali, a da abubuwa da dama sun faru amma ba a same su a waƙa ba.
Na'am. Haka ne.
Saboda wala Allah ƙila a lokacin shi wannan abun da ya faru ɗin bai kai matsayin da wala Allah ƙila masu waƙa za su naƙalto shi ba.
Gaskiya ne.
A gani? To amma ga Hal Ata bayan da sababin nuzul ɗinta ya faru aka saukar da ita, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya koyar da ita, aka fahimci ma akan me take magana, menene maudu'inta.
Sallallahu alaihi Na'am.
To sai ya zamanto su ma mawaƙa sai suka samu wannan dama ɗin ta ɗaukar waɗannan ma'anoni ɗin su saka su a cikin waƙoƙi domin isarwa da al'umma saƙo.
Na'am.
To misali za mu iya kawowa baiti na farko da za mu iya kawowa a wani daga cikin mawaƙa yake cewa ana abdu fatan unzila fihi hal'ata.
Na'am. Na'am.
Ila mata aktumuhu, ila mata aktumuhu.
Na'am.
Yani ni bawa ne na wani mutum ko wani saurayi wanda aka ce fata, ana wani lokacin ana iya nufin cewa fata ana nufin saurayi, wani lokacin kuma ana iya faɗin fata ana nufin kawai mutum, mutum ko da babban ko da yana da shekaru manya.
Saurayi. Mutum ne.
A cikin istikdami kenan, wato yadda ake amfani da su ita wannan kalma a yaren Larabci.
Na'am.
To kaga yake cewa ni bawa ne na wani mutum wanda aka saukar da hal'ata a kan shi.
Na'am.
Wato a dangane da shi aka saukar da hal'ata. Yake cewa yau ila mata aktumuhu, ya zuwa yaushe ne zan ɓoye shi kasancewa ta tare da ko kuma wannan falala ɗin ta shi wannan mutum da nake faɗa. Ila mata aktumuhu, ya ƙara maimaitawa. To kaga wannan ɗaya daga cikin abiyat kenan.
Baitin kenan. Na'am.
Sannan baiti na biyu an jingina shi ne zuwa ga al'imamu Shafi'i, kamar yadda ya zo a cikin Tazkiratu Sibt ibn al-Jauzi. Yake cewa waƙila nusiba ila ba'd shi'a, wani kuma yake cewa an ce an nasabta shi ne zuwa ga wasu ma'abuta mazhabar Ahlul Bait alaihi wassalam, kamar yadda Al'alusi ya kawo a cikin littafin shi na Ruhul Ma'ani.
Na'am.
To me yake cewa? Yake cewa ilama ilama wa hatta mata wa'atabu fi hubbi hadha al-fata wa hal zuwijat fatimun ghayruhu Wa fi ghairihi hal ata hal ata.
Takaji.
To ka gani?
Eh.
Wato wannan baiti me yake nufi? Wannan baiti yana magana ne akan cewa har zuwa yaushe, har zuwa yaushe, kuma har zuwa wane lokaci za a riƙa wato itabi, kamar a ce wato ainihin a ringa zargina ko a ringa faɗin maganar da bata kamata a kaina ba, ana sukata, kamar har zuwa yaushe za a ringa sukata akan soyayya ga wannan mutum, wannan saurayi, wato al'imamu Ali alaihi salam kenan.
Na'am. Alayhi salam.
Ko? Saboda kaga wannan me yake hakaitowa? Wannan kaga yana hakaito da yanayi na yanda masoya da kuma mabiya wannan gida suka tsinci kansu a lokuta daban-daban.
Gaskiya ne.
Za ka ga mabiyin mazhaba Ahlul Baiti alaihi salam zai je guraren da wani lokacin ma baya so ma ya bayyana ma cewa shi wane ne. Menene laifin?
Saboda kada mutane su zarge shi ko su zo su cutar da shi.
Shi ne kawai an ce kai wannan mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne alaihi salam.
Kamar da yadda yake faruwa yanzu a cikin mutane sosai.
Kamar yadda yake faruwa, mu da kanmu mun je gurare da dama wanda baka mutum taka tsantsan kake kada a fahimci cewa kai mabiyin mazhabar Ahlul Baiti ne, musamman ɗan shekaru da suka gabata.
Na'am.
Za ka je makaranta, wala Allah ƙila makaranta kwana ce, za ka je kuna rayuwa da abokai da waye da sauransu, amma kana kawai za ka saje ne a cikinsu.
Ƙwarai kuwa, dole wasu abubuwan sai ka ɓoye su.
Menene laifinka? Ba wani ka doka ba, ba wani ka zaga ba, ba abin da ka yi. Laifinka kawai shine kai mabiyin Ahlul Baiti alaihi salam.
Sosai.
Kuma in aka matsa mutum ya ce shi ma yana son Ahlul Baiti, amma kuma wai yana son Ahlul Baiti alaihi salam, amma kuma baya son wanda ya ce shi kuma mabiyin mazhabar Ahlul Baiti ne.
No. Wani kada kuka kawo wannan a karon kalla, wata kissa ta faru da wani ɗalibin mu na Ƙur'ani. To ya je makaranta ta gaba da firamare ya kai sakandare, sai malaman su suke musu tambaya cewar su waye khalifofin manzon Allah. Shine sai ce khalifofin manzon Allah guda 12 ne.
To ba.
To aka ce da waye da waye, ya fara lissafo su da Imam Ali, waye da waye da waye har zuwa Sayyidina Ali.
Tun daga kai Imam Ali alaihi salam,
To wannan shine ya sabbaba masa matsala, aka kore shi daga makaranta.
Allahu akbar.
Maimakon yana da dalilai sai su tambaya, in yana da dalili ya kawo dalilinsa.
Kuma ma makaranta me wala Allah ma kila makarantar boko ce ma kila ba kuma ta addini ce.
A ba ta boko wace, ta addini ce.
Ok, ta Ha, tunda Qur'ani.
Tunda Qur'ani, abun nan Sosai.
Sosai sosai. Ala ayi hal dai haka za ka yi ta samun mabiya makaranta. Shi yasa wannan baiti din yake hakaitowa ilama ilama wa hatta mata u'atabu fi hubbi hadha fata.
Na'am.
Ko har zuwa yaushe? Shine ya ci gaba da cewa wa hal zuwijat Fatimun ghairuhu, shin an aura wa Sayyida Zahra ne wani?
Na'am.
An aurar da ita ga wani ne in ba shi ba?
Na'am.
Shi Imam Ali alaihi salam. To mahallin shahid shine wa fi ghairihi hal ata hal ata.
Na'am.
Yani shin hal ata ta zo akan wani shi? Yani hal ata ɗin farko tana nufin shin ya zo, wato wannan falala ta zo akan wani. Hal ata ɗin kuma ta biyu ita ce surata hal ata, shine wa fi gairihi hal ata hal ata, wato hal ata ta sauka akan wani banda shi.
Na'am.
A gani? To kaga wannan shi ma wani ɗaya daga cikin abiyati ne wanda yake nuna mana cewa wannan sura ɗin da wannan falaloli na wato ainihin ita wannan falalolin da ita wannan sura ɗin ta ƙunsa, to ya hau ya zagaye duniya a wannan lokacin, har ya hau kan ya harshe na wato ainihin su mawaƙa, ta yadda suke ƙara wato ainihin faɗin abin a cikin waƙoƙinsu, banda wancan maganganun da muka yi na cewa malamai sun ruwaito da sauransu. Misali, ya ga mun faɗi Allama Amini ya kawo mutum 43 ne ko waɗanda wato ainihin suka ruwaici wannan ra'ayi na kan cewa wannan sura ga dalilin da ya sa ta sauka.
Na'am, akramakallah, ina jin za mu ɗan tsaya mu je hutu.
To babu damuwa insha Allah.
A nan gaɓar idan mun dawo sai mu sake ɗora.
To akramakallah, babu damuwa.
Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiye shi wannan shiri inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake koma wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo. To masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, har yanzu dai malami ne mana bayani dangane da abin da ya shafi wato baitoci da malamai suka yi waƙoƙi akan abin da ya shafi Suratul Insan. To insha Allah za mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
To na'am. Malam Mustapha, kaga kafin mu je hutu, shi wannan baiti da muka karanta yana da ɓangare biyu.
Akramakallah.
Ɓangare na farko wanda yake nuna cewa yanayin da su mabiya wannan gida suke tsintar kansu a wani lokaci, da kuma faɗin shi wannan falala ta Suratu Hal Ata, yake tambaya akan cewa shin wannan falala ta sauka akan wani bayan shi? To kaga wannan ya ƙara nuna mana cewa yaya wannan falala ta yaɗu.
Haka.
Ba wai abu ne sabo ko kuma mutum ɗaya biyu ne a cikin malamai suka faɗa ba, a'a, abu ne wanda yake ya yaɗu sosai a zamuna ko kuma a lokuta daban-daban.
Haka ne.
To wannan kenan. Sai akwai shi kuma wani Abubakar Alkahastani.
Na'am.
Shi ma akwai Sayyid Murtada wanda ya rubuta littafin Nahjul Balaga.
Haka.
Wato wanda ya tattara huɗubobi da wasiƙu da hikimomi na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya tattara su wuri guda.
Alayhi salam.
Wato suna da a cikin littattafan ruwayoyi, shi kuma ya je ya ɗauko su sai ya haɗa su a guri guda, ya yi littafin da ake kiran shi Nahjul Balaga, ko ba haka ba?
Na'am.
To lokacin da shi Sayyid, afwan, shi Radi ko Sharifur Radi.
Na'am.
To wannan shi kuma Murtada ɗan uwan shi ne, afwan, ɗan uwan shi Sharifur Radi ne.
Na'am.
Saboda haka lokacin da ya yi wafati, sai shi wannan Abubakar ɗin ya zo ya masa waƙa. A cikin waƙa ɗin yana magana akan cewa ata ma ata la hina lissabri ya fata, mada sayyidu sadati min nasli hal ata.
Na'am.
Ko? Mada al-Murtada ibn Mustafa alamul huda alal ula wa hasratahu wa musibata. Kaga shi ma menene yake faɗa a wannan? Yake cewa abin da ya faru ya riga ya faru na wafatin shi Sayyid Murtada, saboda ai manya ne a wannan zamani nasu, manyan malamai ne na makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam.
Haka. Na'am. Haka ne.
Saboda haka kaman wafatin shi ya wato ainihin motsa zukata da dama.
Haka ne.
Saboda haka ɗaya daga cikin mawaƙa ya yi masa wannan waƙan ce ta yake cewa abin da ya faru ya riga ya faru, kuma babu makawa sai dai a yi haƙuri da abin da ya faru.
Haka ne.
Shine yake cewa Sayyidu Sadati, shugaban shugabanni, shugaban sada na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi na wannan lokaci ya wuce.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Min nasli hal'ata, wato shugaba ne daga cikin tsatson hal'ata. Na gani?
Ƙwarai kuwa.
A nan ya ma kirawo su Ahlul Baiti alaihimus salam ɗin ma da hal'ata ɗin, shi wannan mawaƙi ɗin, saboda tsananin nuna alaƙa tsakanin su Ahlul Baiti alaihimus salam da ita wannan sura.
Alaihi salam. Na'am.
Ya kira su min nasli hal'ata. Saboda haka yake cewa shi Sayyid Murtada ya wuce alamul huda da sauransu dai, wa hasratahu wa musibata. Wannan kenan.
Na'am.
To wannan kaga shi ma zai ƙara akkada mana, ya ƙara ƙarfafa mana a ita wannan ma'ana ɗin. Sai malami na gaba akwai Ibnu Sabbagh.
Na'am.
Ibnu Sabbagh al-Maliki yake shi ma a wajen yabo ga Ahlul Baiti alaihimussalam yake faɗan wannan magana, yake cewa wa humul urwatul wuthqa limu'tasimin biha manaqibuhum ja'at bi wahyin wa inzali manaqibu fi shura wa suratu hal ata.
Alaihi salam. Na'am.
Kuma manaqibu fi shura wa surati hal'ata wa fi surati al-ahzabi ya'rifu hattali wa hum ahlu baitil Mustafa fawidaduhum ala an-nasi mafrudun bi hukmin wa ijma bi hikamin wa ijmali, ko kuma bi hukmin wa ijmali. Yake cewa su ne su Ahlul Baiti alaihi salam kenan, su ne wato ainihin al'urwatul wuthqa limu'tasimin biha. Ita wannan hablullah din da al'urwatul wuthqa da alqur'ani ya zo da ita, cewa idan mutum ya yi riko da ita, wato alqur'ani da Ahlul Baiti alaihi salam a ruwayoyi cewa mutum ya yi riko da su to ba zai Ɓace ba, yauwa.
Ba zai ɓace ba.
Kuma wato ainihin za su kai shi zuwa ga wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya yi riko da su. To yake cewa manaqibuhum ja'at bi wahyin wa inzali, wato falalolinsu sun zo da wahayi da kuma saukarwa, wato dai sun zo a alkur'ani mai girma. Shine yake faɗin misalsali. Misali yake cewa manaqibu fi shura.
Haka ne.
Akwai falaloli a shura ko? Ina tsammanin yana nufin qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil Da kuma yake cewa surati hal'ata wa fil ahzabi, ita ma shi ma ko ya'rifu hatta li Ahzab dai kaga ai mas'ala inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait.
fil qurba. Na'am, haka.
A gani. To yake cewa kuma su ne ma'abutan wato ainihin ahlul baitul Mustafa, kuma san su akan mutane, fa widaduhum wa alan nasi mafrudun bi hukmin wa ijmali, wato san su farilla ne. Wato za mu iya cewa dole ne ko wajibi ne da wato za mu iya cewa a nan hukumin yana nufin a warware, a fassale. Hukum da kuma ijmal, da kuma da ijmali. Wato an kun ce ijmal, abinda aka ce ijmal sai kuma a ce mufassal. Ko akwai bahasi al-mujmal da kuma al-mufassal, cewa wani abu ya zo a dunkule, a wani gurin kuma ya zo a fassale, a bayyane da sharhi da bayani yadda ya kamata ainihin mai saurare ya fahimta.
da mufassal
In kuma mujmal ne, kaga wani lokaci yana buƙatar sai mutum ya je ya nemo ainihin yaya abin nan ɗin yake, yaya fassarar, ya tawilin shi, ya ma'anar shi take. To wannan dai shine ɗaya daga cikin wato su waɗannan waƙoƙi. Mu ci gaba?
Na'am.
Sai kuma Ibn al-Jauzi shi ma yake cewa ya ji ɗaya daga cikin masu wa'azi a shekara ta 596 yana waƙa a cikin wato ainihin mambarin shi, yana cewa ahwa aliyan wa imani mahabbatuhu. Kan mushrikin damuhu min saifihi sufika, wa in kunta wai haka lam tasma fada'ilahu fasma manaqibahu min hal ata wa kafa. A gani shi abin da yake magana, shi ma yake cewa ina son Ali alaihi salam, kuma imani na soyayya shi ce, wato na kaman wani soyayya ga Imam Ali alaihi salam, to ɗaya daga cikin imani na ne. Kuma mun sani dama cewa a ruwaya mai ma'aiki yake cewa san shi imani ne ko?
Ƙwarai kuwa, sosai.
Yawa, kuma ƙiyayya da shi Yawa, alama ce ta munafunci.
Shine alama ce ta munafunci.
Kaga wannan shi ma sanannen abu ne.
Ƙwarai kuwa.
Na gani. To shine kaga wannan ɗaya daga cikin masadik ne ko kuma koyi ne da koyarwa ta ma'aiki alaihi salam ko kuma sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce cewa ahwa aliyan wa imani mahabbatuhu. Yake cewa to da yawa daga cikin kan mushrikin damuhu min saifihi sufika. Yani da yawa daga cikin mushrikai an zub da jinin shi ne ta hanyar wato takobin shi Imam Ali alaihi salam. Kamar mun sani Yaƙoƙin da ya zamanto an farlanta wa musulmi su kare kansu.
Haka ne.
Ya zamanto A duka tun daga farko, tun daga yaƙin Badar ko Imam Ali alaihi salam
Wato bayan wafatin manzo kenan ko? Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Mm.
ba ya kashe mushrikai da yawa ba a yaƙi ko?
Sosai haka ne. Ƙwarai kuwa.
Ba wai ya je Imam Ali alaihi salam ya je ya samu mushrikai a cikin gari ba ya ɗaya daga cikin ishkaloli da ake yi mana a wannan zamani ɗin kenan, yaƙi da waye da sauransu.
Ah, sai dai a yaƙi. Mm. Mm. Na'am.
Wanda kuma idan mutum ya duba zai ga yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ai kaga dukkan su na kariyar kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yawwa. To a waɗannan yaƙe-yaƙen Badar ne, Uhud ne da sauransu, ai kaga Imam Ali alaihi salam ai kaga ya ba da gudunmuwa.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Su wane ne mushrikan da ake magana? Mushrikai ne waɗanda suka zo sai sun ga bayan musulunci, sun ɗauko makamai da sauran imkanati domin yaƙi.
Haka ne. Mm. Mm.
Shi kuma Imam Ali alaihi salam ɗaya daga cikin mayaƙa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ba da gudunmuwa wajen gamawa da manya-manya daga cikinsu.
Sosai. Mm. Manya manyan kafiran ba? Ƙwarai kuwa sosai.
Yawwa. Kaga in ka ɗauki Ahzab, ai kaga Ibn Abdud, kaga ai wannan ita ma ƙadiyya ce ta musamman wadda tarihi da mawaƙa su ma sun naƙalce ta.
Mm. Mm. Sosai ƙwarai kuwa. Sosai. Mm. Haka. Mm.
Ka gani? To yake cewa wa in kunta wai haka lam tasma fada'ilahu, yake cewa in ka kasance baka ji falalolin shi ba, yana magana da wani wai haka ya ce a kai canka a ce ma misali kai ba ma ka ji falalolin Imam Ali alaihi salam ba, to in ma kai canka baka ji falalolinsa ba, ya ce to fasma manaqibahu min hal'ata, ya ce to ka saurari falalolin shi daga hal'ata, wa kafa ya isar maka.
Mm. Mm. Salam. Na'am. Na'am.
Wato ko iya wannan kaɗai ka ji to ya isar maka, saboda tana ɗauke da ita hal'ata tana ɗauke daga cikin manya-manyan, wato ainihin tana ɗauke da manya-manyan falaloli na Sayyidi Ali salawatullahi wa salamu alaihi.
Allahu akbar. Mm. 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 Na'am. Alayhi salam. Ilahi ajib. Na'am.
To kaga wannan kenan dangane da ita hal'ata a cikin ash'ar.
Mm.
Akwai su da yawa Malam Mustapha.
Na'am. Haka ne.
To illa iyaka kawai iya abin da za mu iya kawowa, mu kawo su musamman saboda yanayin kamar yadda muka faɗa cewa yawa lokaci ba zai ba da ba mu kawo komi da komi ba.
Mm. Haka ne. Sosai. Lokaci ba zai ba da dama. Sosai. Mm.
To amma a nan muka dakata za mu ga cewa waɗannan abiyat wato ainihin hakikatan suna ɗauke da saƙonni masu nauyi, manya-manyan saƙonni waɗanda babu wanda yake inkari a cikin al'umman musulmi akan waɗannan falaloli.
Mm. Mm. Saƙonni sosai. Mm. Mm. Mhm. Sai dai masu ta'assubanci wanda suke magana.
Yawa irin yawa sai in dama mutum ka san shi ta'assubanci ba abin da baya sawa.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Akwai na san
Mm.
wanda ya wannan Malam Mustapha,
Na'am.
inda za ka san wani lokacin
Mm.
ta'assubanci yana aiki akan mutum ta yanda shi kanshi bai sani ba,
Bai san abun nan, abun ya fito ya mai zuhuri a jikinsa, yana aikata ya bayyana sosai.
ya bayyana a jikin shi.
Mm.
Yawwa.
Mm.
Kuma zai sanya shi abubuwan da ba su kamata ba, kuma babu ruwan shi.
La ilaha illallah.
Wannan in ma mai hankali ne, in kuma dama
Da ɗan rangwamen hankali ne kaga.
yawa dama in ta'assubancin nashi ya kai shi, dama ba ma ya ɓoyewa.
Mm.
Al misali na taɓa sanin wanda ya je ya rubuta Allahu, Muhammadu, Aliyun, Fatima, Hassan, Hussein a kan allo a makaranta.
Mm. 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 Na'am. Mhm.
Shi kuma wani ya zo ya ɗauki abin gogewa ya goge, ya ce ba dai a nan ba.
To kaji. To ko meye aibin ko meye abun
To yawa yanzu in ka tambaye shi kana son Allah Muhammadu, wannan shi ba matsala wannan.
Eh.
Ba wani musulmi da ke da matsala da Allah, Allahu da Muhammad ko ba haka ba.
Sosai, eh sosai. Mm.
Amma Ali, Fatima, Hassan, Hussein, in ka tambaye shi kana son su zai ce maka i.
Da Fatima kuma. Eh. Mm. To me matsalar kuma da an rubuta?
To amma me yasa aka rubuta ya zo ya goge?
Ka zo ka goge. Me matsala a ciki da an rubuta?
Ka gani?
Mm.
To wannan shine ɗaya daga cikin misalai na ta'assubanci, ƙabilanci na mazhaba.
Mm. Mm.
Menene wanda ya zo ya rubuta Wala'alla ƙila yana zargin cewa kai wannan ko dai ɗan Shi'a ne misali.
Eh, sosai.
Ko misali adatan wanda aka ga yana yawan ambatar su ko yana rubuta sunansu ko yana sa wa 'ya'yan shi sunayen su hususan.
Eh, sosai. Eh, ƙwarai kuwa.
To misali yanzu mutum ya zo ya sa ma'aiki, dama kowa yana sawa. Misali iyayenmu da kakanninmu har Muhammadu na ɗaya har na 10 har na 11 ƙila ka gani, har a dawo ma irin su Muhammadu Aminu, Muhammadu Sadiq, Muhammadu kaza, duk kaga wannan babu ba wanda yake da wannan matsala.
Ƙwarai kuwa sosai. A ƙwarai sosai. Akwai sosai. Eh, sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Sosai.
Amma misali in aka ji ka sa wa ɗanka Muhammadu, sai aka ji ka sa Ali, a ce to yauwa, ka zo kuma ka sa Fatima, kuma ka zo ka ƙara sa a to ai ta shi kenan, wannan kawai ɗan Shi'a ne.
Musamman ka sa Fatima kuma a mata. Eh, shi kenan. Hassan Hussaini. Ai shi kenan. Duk da dai zamani ya kai ga zamani cewar yanzu in mutum aka haifar masa 'yan biyu yana iya samu Hassan da Hussaini kuma shi ba ɗan Shi'a bane.
Eh, dama wannan ai shi kaga shi ba a da matsala da shi.
Annabi sallam ne. Eh.
Mutanenmu tun kafin su san sunan Shi'anci, su san ma menene Shi'a. To in aka haifa mutum 'yan biyu, to yana sanya musu Hassan da Hussaini.
Haka. Eh, sosai sosai.
Wannan kaga menene da alama ce ai ta cewa ana son su ɗin, ba wai ba a son su ba.
Ana son Ahlul Baiti. Eh, sosai.
To amma yanzu menene zai kawo ka kuma kai faɗa da wanda ya ce yana bin su?
Wallahi akwai abin mamaki a ciki.
Ko kuma wanda yake sa sunayensu? Na san da yawa sun musamman 'yan uwa sun fuskanci waɗannan matsaloli ɗin da yawa wajen sawa 'ya'yansu suna a wasu ɓangarori, wasu yankuna na namu na Najeriya misali. Mutum wani za ga ya zo ya sa wa ɗan shi kaza, sai a zo a to me yasa ba za ka sa wani ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Me yasa ba za ka sa kaza ba? Har ma in kai wasa ma sai a sa wa ɗan naka ma suna ma kai.
Dole sai an faɗo wani kishiyar abin da ka saka.
Eh, kaman wani kishiya ne, kaman wani abu. To kaga waɗannan, amma kuma ka tambaye shi to kai kana da matsala da wannan sunan da na sa, zai ce a'a.
Eh, to me yasa zaka ce a canja kuma?
Ina to me yasa zaka ce a canza? To kaga shine a nan mas'alan mazhaba take shigowa.
Eh, eh. Ta'assubanci.
Ni ina son Ali, ina son Fatima, ina son Hassan, ina son Husaini, amma idan wani ya zo shi kuma ya ce su yake bi, to sai kuma in samu matsala da shi. Sai ya zamanto cewa ina ganin wannan ai ɗan kaza ne, ɗan kaza.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu ko da wanda ba ɗan Shi'a ba, inda zai zo ya sa waɗannan sunayen a gidan shi ɗaya, biyu, uku, za a fara magana wane ko dai ka zama ko ka shiga cikin mutanen ne.
Sosai. Abin da za a zarge shi kenan. Eh, sosai. Abin da a zarge shi kenan.
Yawa, ka gani. To shi haka wannan me yasa na kawo wannan? Saboda wannan baitin na farko da ya kawo wannan cewa zuwa yaushe zan ringa ɓoyewa.
Na'am.
Ila mata, Malam Mustapha.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani, kaga wannan ya nuna irin yanayin yadda suka yi rayuwa musamman a wancan lokaci. Yanzu wannan zamanin da yake wani zamani ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo shi, shi kuma na daban ne wanda za ka ga ana samun sauƙi, ba wai an daina ba ne ba.
Haka ne.
To kuma musamman ma da ya zamanto za ga ana rayuwa ta wasu nau'i na dokoki na zamani na ƙasa da ƙasa na waye, kowa yana da 'yanci ya yi kaza ɗin shi, kamar yadda misali dokokin misali ita kanta.
Haka ne sosai. Na ƙasa da ƙasa ba. Na'am. Minti ɗaya rage mana malam.
To masha Allah Malam Mustapha, A kulasance a taƙaice shine muna so mu ce ita wannan sura tana da girma kuma tana da falaloli wanda mun kawo abubuwa wanda suke nuna haka ɗin, wanda insha Allah ba su ƙare ba, ƙila ta iya yiwuwa a zama na gaba za mu ɗan taɓo wasu daga ciki sai mu wuce wasu abubuwa ɗin wanda suke da alaƙa da ita sura ɗin insha Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Haka ne. Haka ne daban kuma. Na'am. Na'am.
Muna godiya sosai kuma muna fatan Allah ta'ala ya amshi ibadunmu gabaki ɗaya da mu da masu kallo.
Ilahi aji. Amin ya rabbal alamin.
Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu a cikin wannan wata mai alfarma.
Amin. Ilahi aji. Ilahi aji. Muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
Madalla.
Masha Allah muna godiya.
To masha Allah, madalla.
To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin ya ƙayatar kuma inda muka zo kan gaɓar da za mu yi ban kwana. A madadin Sheikh Anas Abdallah da ya bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.